Yawancin iyaye suna gudun abin da yake faruwa inda yara suka auri matan da suka girme su. Don saboda suna tunanin wa'innan matan yawanci ba a ce duka ba suna control ɗin yara. Kin gane, za ki ga mace ta auri wanda ta girme shi, iyaye maybe sun iya yadda sun bari an yi auren, amma daga baya sai ki ga abubuwa marasa daɗi suna fitowa a kai. Wasu za ki ga ya kai, ba za a ce duka ba, sun raba wannan yaron da danginsa. Wasu ba su da ikon ma da za su zo kusa da wannan yaron. Wataƙila ko tana da kuɗi ko tana da wani fawa. To kin ga abubuwan da suke gaskiya faruwa a cikin society kenan.
Su zaurawa fa, ko da maybe shi mutumin ba ma wai ta girme shi bace, bazawara ce kawai, ta ɗanyi aure, 'ya'yanta biyu, shi kuma bai taɓa aure ba, sai ya je gida ya ce ni fa na ga wata ina so kuma bazawara ce, 'ya'yanta biyu. Sai ka ji an fara wallahi ba ka isa ka auro mun bazawara ba.
Akwai kuma son zuciya a ciki. In banda akwai son zuciya, an yi wa abun mummunan fahimta, ai mutum zai iya duba duk muna da yara. Yanzu for example, ka yarinyar ka ta yi aure ta fito kuma aka mata haka, kai zaka ji daɗi ne? Ai kai ma ba za ka ji daɗi ba. In dai akwai tunani sai ka sa su su yi kawai kuma ka bi su da addu'a, saboda kowane fanni na rayuwa kowane akwai matsaloli.
To ba kya ganin kamar ita ma bazawaran, tunda an ce ta taɓa aure tana da experience, kamar ita ma idan an je za ta ɗan mishi wayo?
Kin ga ita ta san abubuwa, ta san zamantakewa da mutane, ta san yadda za ta yi da abubuwa, ba kamar wanda ita an auro ta sabuwa sai an kokoya mata.
Yawanci in ka ga yaro ya auri mace da ta girme shi, to sai yan tana dan wani abu a hannunta. Ba sa dan auren yan bayin Allah ya ku bayi ƴaƴan Malam Shehu.
Gaskiya ka mafi yawanci ma.
Kwaɗayi ne kenan da yawanci kwaɗayi ne ke kai su.
Yawa sosai.
A shekarunki mama, na san kin ji wa'annan cases ɗin da mutum yaro ya aure wacce ta girme shi.
Sosai.
To babu wanda aka samu wanda ya zamo kamar shine allon kwaikwayo, wanda wannan gashi nan an yi shi kuma ana jin daɗin shi, tana biyayya, ana zaune lafiya, kamar ma bata girme shi ba?
Akwai wata da na sani. Gaskiya sun yi irin wannan auren shekaru da dama, ina ganin sama da shekara 20. Mai gidanta ya rasu ne ya batta da yaran kuma ya batta da gida. Kuma cikin ikon Allah ta samu wannan ɗin dai mahaifiyar shi aka yi ta samun matsala, aka yi ta samun matsala kafin manya kawunan shi suka shiga abun, aka dai samu aka yi auren kuma suka zauna lafiya. Ya riƙe 'ya'yanta kuma ta zo ta haifa mai wasu yara. Da aka riƙe, Allah yau rayuwar albarka, suka girma haka.
Shi aure ɗan bincike ne. Kuma wannan da ta girme shi ma ya zo ya ce yana so ya aure ta, aka yi bincike aka ji ai bata da matsala, ba irin masu wannan ɗin nan ba ne. Ya kamata a ce ai mamu kuna ɗan haƙuri kuna bari a jarraba.
Yanzu misali yau ya zo da irin wannan, insha Allah zan ce Allah sanya albarka.
ɗanki ya zo da wannan
Allah ya sa zai sa, saboda kai ma kana da 'ya'yan ai. Baka san yadda abubuwan za su kasance. To amma kin ga kaman kina da wani, ki zauna ki ce za ki ba da shawarwari, wata ma ta ce ma kina ma son ki janyo mata matsala ne. Saboda kin ga ba 'ya'yanki ba ne. Sai dai kawai a dai dinga maganganu, kuma malaman addini ya kamata su dinga shiga su ma suna maganganu a kai. Yau suna dan ƙara faɗakarwa da mutane kai cewa wannan daidai ne, ba wai haram ba ne, tunda manzo ma yayi.